Shugaban ƙasar Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu ya yi gagarumin rikicewa akan ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda kuma tun da aka fi ƙungiyar sama da kusan shekaru 50 kenan hakan bai taɓa faruwa ba. Shi yasa dai ƙungiyar ta bayyana akan cewa a hukumance bata amince da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ba. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin mummunar illa da ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso da zai haifar a ƙungiyar ECOWAS da kuma sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Haka zalika dai kuma za dai ku da irin yadda 'yan Nijar ɗin ke ci gaba da murna da kuma nuna farin ciki, tare da 'yan Mali da Burkina Faso ke nuna farin cikin ficewar ƙasashen nasu uku daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika dai wasu 'yan Najeriya da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar tare da ta Nijar da addu'a da kuma fatan alkhairi. Haka zalika dai kuma yanzu ko ina makoman ECOWAS zai karkata wurin dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma kai farmaki a Nijar. Da dai sai ku biyo mu domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro dai za dai mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin farin ciki da kuke na ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a bakin ciki kuke ba kwa goyon bayan ficewarsu, ko kuma a'a kuna goyon baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tabbas ya matuƙar bar baya da ƙura a cikin ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yammaci wato ECOWAS, abinda da ya gagarumin matuƙar fusata shugaban ƙungiyar wato Bola Ahmed Tinubu, yayin da dai sai kai ziyara Cote d'Ivoire da Faransa, wanda ake sa ran cewa idan ya dawo za a yi tattaunawar gaggawa domin ganin duba yiwuwar matakan da ya dace a ɗauka a kan ƙungiyar da kuma hanyoyin da za a shawo kan matsalar ficewar Mali da kuma Burkina Faso tare da Nijar daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka. Domin dai ƙungiya ne wadda aka kafa ta domin kare muradan haƙƙin al'ummar 'yan Afirka ta Yamma. Sai dai kuma Nijar da Mali da Burkina Faso sun zargi ƙungiyar akan cewa da ƙin kare haƙƙin al'umma da kuma gaza tabbatar da tsaro duk wasu abubuwa da aka ɗaura ƙungiyar a kai. To fa ƙungiyar da shugabanninta da mutanen ciki sun karkata sun koma wani ɓangare, yayin da wai ƙungiyar ce ma da hannunta take jefa al'umma cikin tashin hankali tun bayan dai da mulki ya koma hannun sojoji a Nijar da Mali da Burkina Faso. Tun daga nan dai hankalin ECOWAS bai kwanta ba. Amma babu abin da ya fi gagarumin taro ECOWAS hankali shine musamman juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani da Firayim Ministan ƙasar sun zargi ƙungiyar ECOWAS da kan cewa babu abin da suke iya taɓuka musu, kuma kazalika su ma dai karan kansu 'yan ƙasa ta Nijar sun ce cewa sun yi gagarumin farin ciki. Dama tun lokacin da aka yi juyin mulki ya kamata a ce Nijar ta fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, bai kamata a ce ta ci gaba da zama ba. Sai dai kuma yadda ficewa daga ECOWAS zai shafi Mali da Nijar da kuma Burkina Faso. A baya bayan nan ne Burkina Faso da jamhuriyar Nijar da Mali, ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji, suka sanar da matakin ficewa da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Ƙasashen da suka shafe shekara kusan 50 a matsayin mambobin ECOWAS sun ce sun ɗauki matakin ne saboda yadda manufar ƙungiyar a yanzu ta sha bamban da manufar da aka kafa ta. Sai dai kuma masana sun ce ficewar da ƙasashen Mali da Nijar da kuma Burkina Faso ke ikirarin sun yi daga ƙungiyar ECOWAS na da haɗari sosai, saboda za ta yi sanadiyar rushewar ƙungiyar tare da haddasa rikici a wasu sassan nahiyar Afirka. Matakin na ƙasashen uku baya rasa nasaba da takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa musu tare da korarsu a matsayin mambobinta tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatocin dimokuraɗiyya a ƙasashen, lamarin da ya ƙara dagula al'amuran siyasa a yankin Sahel. Farfesa Jibrin Ibrahim, mai shari'a kan siyasa a shiyar Afirka ta Yamma, ya shaidawa gidan jaridar BBC cewa tun farko ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sun yi abin da bai kamata ba, saboda mambobin ECOWAS sun yarda cewa dimokuraɗiyya za a yi. Ya kuma ce ita kanta ECOWAS ta yi kuskure, kuma a ganinsa babu wani ɓangare da wannan matakin zai yi wa amfani. Ya ce cewa idan Nijar da Mali da Burkina Faso sun aikata kuskure, bai kamata a ce za a yi maganin kuskure da kuskure ba, tunda su ECOWAS a matsayinsu na ƙungiya ce, kamata su haɗa kai domin ganin hanyoyin da za a bi a samo maslaha domin ba cutar da al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso ba. Kuskuren da ECOWAS suka yi shine kakkaɓawa ƙasashen uku takunkumai, musamman ma wanda aka yi kan Nijar, abin ya fi ƙarfi. Ya kuma ce ita kanta ECOWAS ta yi kuskure. Shi ma Farfesa Tukur Abdulkadir Malami a sashen kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna, ya ce matsayar ƙasashen uku babbar baraka ce a ECOWAS, saboda a cewarsa ba a taɓa samun irin haka ba tun kafa ƙungiyar. Masanin ya ce akan samu cece-kuce tsakanin ƙasashen renon Ingila da Faransa, amma baya tsammanin ya taɓa kasancewa ya kai ga irin wannan yanayi da wannan ƙungiya ta samu kanta a yanzu. Ya ce abu ne mai yiwuwa a ɗinke barakar, amma gyara irin wannan rarrabuwar kan sai an yi da gaske tare da fahimtar juna da kuma girmama muradun kowane ɓangare. Matuƙar idan ana buƙatar ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ci gaba da haɗe kawunanta, domin tabbas ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso ba ƙaramin baraka ba ne a cikin ƙungiyar, wanda za ta iya sanadiyar wargajewar ƙungiyar ma baki ɗaya. Tun bayan sanarwar da ƙasashen uku suka yi, jama'a da dama sun yi ta bayyana mabambantan ra'ayi kan yadda suke tunanin alaƙar ƙasashen uku za ta kasance, musamman ga al'ummominsu. Da yake magana akan haka, Farfesa Tukur Abdulkadir ya ce wannan mataki zai shafi dangantakar ƙasashen uku da ECOWAS, kasancewar akwai yarjejeniya da dama da suka kulla. Ya ba da dai misali da yarjejeniyoyin da suka danganci shige da fice da kuma na kasuwanci. Ya kuma ce duk ƙasashen uku sun yi iyaka ne da sauran ƙasashe da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, idan aka cire iyakan Nijar da Burkina Faso, ko Burkina Faso da Mali da Nijar, ko Algeria da Nijar. A cewar masanin, wannan matakin na ƙasashen zai ƙara wa dangantaka da shekaru aru-aru illa tare da cutar da 'yan kasuwa na duka ɓangarorin. Sai ya ce baya tunanin duk matakin da za a ɗauka ba zai kai ga ƙasar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen ba, kasancewar dangantaka ce ta tsawon shekaru, musamman Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar. Ta bayyana cewa dole a yi la'akari da waɗannan maradu na mutanen da ke waɗannan ƙasashe, ba kawai buƙatun waɗanda suke jagoranci ba, gwamnatocin Nijar da Mali da Burkina Faso ko kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ba. Ya ce matuƙar idan ana buƙatar a zo a haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to fa dole ne sai an san hanyoyin da za a bi ba tare da al'umma sun sha wahala ba. Da yake magana kan irin alaƙa da kusanci da ke tsakanin Nijar da Najeriya, Farfesa ya ce babu wata ƙasa a yanki na Afirka ta Yamma da take da alaƙa ta kud da kud da na al'ada da yare da addini da haɗuwar ƙasa irin Nijar da Najeriya. Ya ce kasancewar Nijar ba ta da ƙarfin tattalin arziki, amma duk wani abin da ya shafi 'yanci, kowa yana son 'yanci saboda ɗan adam yana da martaba. Nijar da Najeriya suna buƙatar juna kamar yadda masanin ya jaddada. A cewar masanin, idan har ECOWAS tana son ta raya ƙungiyar ta kuma kawo maslaha ga wannan baraka da ta faru tsakaninta da ƙasashen uku da a yanzu suke hannun sojoji, dole ne su nisanta daga wasu matakan da suka ɗauka a kan ƙasashen, matakan gallazawa na ƙuntatawa da suka jefa ɗimbin mutane cikin karayar tattalin arziki. Ya ƙara da cewa shugabannin na kowanne ba wanda ba shi da iko da zai iya tashi ko ya je Nijar da Ouagadougou da Bamako, ko kuma ba wanda za a ce za a harbi jirginsa idan yana hanya ko a tozarta shi. Ya ce dole ECOWAS ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin ba a samu ƙarin rarrabuwar kai ba tsakanin yankuna, domin matuƙar idan aka ci gaba da tafiya a haka, tabbas za a iya samun gagarumin rarrabuwan kai a cikin ƙungiyar. Kuma dole idan ana buƙatar ci gaban yankin Afirka ta Yamma, to fa dole ne a koma a sasanta tsakanin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, a jawo su a jiki, a musu duk wasu abubuwa da suke so. Wa'annan takunkuman da aka kaɓa musu kamata a janye, tun da yanzu kusan kimanin watanni 6 kenan ƙasar ta Nijar take hannun takunkuman ƙungiyar ECOWAS. Matuƙar idan ana buƙatar a so a sake a ƙasar, to fa dole ne sai an janye wannan takunkumai, domin takunkuman, musamman irin yadda Nijar da Najeriya suke da alaƙa na kud da kud, alaƙar yare, alaƙar addini, alaƙar kasuwanci. Dole fa idan ana buƙatar ci gaban ƙasashen Afirka ta Yamma, dole fa sai an ƙara jawo Nijar, Mali da Burkina Faso, an sasanta da su domin a san irin hanyoyin da ya dace a bi saboda jin daɗin al'umma. Yadda dai masana biyu kenan suka bayyana wa gidan jaridar BBC Hausa kamar yadda muka karanto muku. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin abubuwan da kuke fuskanta da kuma irin illan da ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso zai yi wa ƙungiyar ECOWAS na ƙasashen Afirka ta Yamma, domin tabbas ficewar ƙasashe uku daga cikin ƙungiyar ba ƙaramin barazana ba ce ga wasu yankunan Afirka, musamman ma idan suka ce za su kulle iyakansu su uku ne, su ce za su ci gaba da kulle mu'amala, to fa tabbas wasu ƙasashe za su iya shiga gagarumin matsala idan aka yi duba da iya Nijar da Najeriya. Idan Najeriya ta janye takunkuman ta kakkaɓa wa Nijar, su kuma sojojin Nijar suka ce cewa ba za su yi wata hulɗa da bodan Najeriya ba, to kaga kenan an jefa dubbannin 'yan Najeriya cikin tashin hankali, kuma alhalin shugabanta kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS duk shi ya jawo mata irin abubuwa da suka fara faruwa, wanda tun yanzu ya kamata a shawo kan barakar. Matuƙar aka ci gaba da tafiya a haka, abin fa ba san a ina zai tsaya ba.